الرحيم. الحمد لله الذي خلق كل شيء فأحسن خلقه وترتيبا، وأدب نبيه محمدا صلى الله عليه وسلم فأحسن تأديبا، وزكى أوصافه وأخلاقه ثم اصطفاه حبيبا. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، Hadaran babban shehunmu, maulanmu za'imul harkatin Tijaniya, Sheikh Alhaji Abdul Wadud, radiyallahu ta'ala anhu. Hadaran babban na'ibin gari, babanmu Fadilatu Sheikh Zakariya Abdulrahman. Hadaran babban halifanmu na unguwa Yalwa, shine Fadilatu Sheikh Alhaji Idris. Hadaran manyan malumma, ga limaminmu na faida da iyaye da ke tare da su baki ɗaya. Hadaran manyan sarakunanmu, ta gabana a nan fage ne na sarakuna, a bayana ma sarakuna ne waɗanda hali ba zai bayu gare ni in kama kowa da sunansa ba. Hadaran yan uwaye na almajirai da iyaye maza da mata, jami'ukum assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayan mun nemi izini a gun waɗannan manyan shehannanmu, abin da aka nema gare mu, mu yi zance akan akhlaqar Rasul sallallahu alaihi wasallama, kuma mu shigar da tarihin haihuwarsa. Shi mu ce idan ka tattara tabi'un manzon Allah baki ɗaya, za ka iya raba shi biyu. Ɗaya, ko ka ce za ka yi kwaikwayon annabi ciki, ba ka iyawa, saboda wannan khalisatun laka ne min dunil mu'minin. In banda annabi kawai ba wanda zai iya. Akwai ɗayan in muka yi kwaikwayonsa ciki za mu iya mu yi. Wani irin tabi'u? Allah saka ma mala ya ce iya gwargwado. Wani irin tabi'u ne wanda ko mun kwaikwayi annabi ciki ba mu iyawa, kayan manzon Allah ne kawai? Na farko, misali, kamar tabi'an barin kai da yunwa wurin kwana 3, ba abinci, ba abin sha, kuma wai in zai ci abincin sha samu dabino ƙwaya 3 a sha ruwa. Wannan ba mu iyawa. Ɗabi'a ne na manzon Allah, amma ba mu iyawa. Ko da muna so mu yi, ba mu iyawa. Malamin Alburda na cewa: وشد من ساقب أشاءه وطوى تحت الحجارات كشحا مترف الأدم.
مولاي صل
وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وراودته الجبال الشم من ذهب عن نفسه فأراها أيما شمم.
مولاي صل
وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق. Wannan ko an ce mu yi, ba mu iyawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗaure kayan cikinsa min sagabe saboda tsananin yunwa. Yana da irin su Sayyidi Abakar, yana da irin su Sayyidi Usmanu, yana da irin su Abdurrahmanu bin Auf. A ce ya kwana yunwa, kai ma yi tunani. Waɗanda zaman jira suke yi annabi ya ce su yi, to shaka ce ya kwana yunwa, wannan Muhammadiyya ne irin nashi. Yana daga tabi'ansa da ba mu iya mu kwaikwaye shi ciki, manzon Allah bai bacci. In kaga idanuwa ta kullu, malam mai ishirin ya ce muna idanuwan ke kulluwa, amma walil kalbi tarfun la yanamu lahu hudubu. In yana kwance za ga idanuwa ta rufu, amma zuciyansa tana da wata idanuwa, wannan la yanamu, ba ta bacci. Wani ido ke bacci? Lahu hudubu, wanda ke da giran ga ita ke bacci. Tun daga ran da mala'ika ya tsaga zuciyan, aka fidda ɗaurin shedan a ciki, tun daga wannan rana da aka ga manzon Allah, tanamu uyunul gafilina wa ainuhu lima shahadat min layliha kad takhallati. Yayin da idanuwar Nannu ta shagala da bacci, idanuwan manzon Allah ta wofinta ga barin bacci, kisa ba mu iya muki kwana. Wannan ɗabi'a ne da take bance sa. Na ƙarshe wanda ba mu iya mu yi shine ɗabi'ansa na mahu. Manzon Allah a jikin rigansa in ta ɓarke, shi ɗauko wani yadi daban ya kawo ya ɗinka ya haɗa da shi, ta kana ganin part part jikin rigan manzon Allah. Wannan ko bai ka mai na ƙasa sai kamala, saboda in manzon Allah ya sa riga mai mahon nan ya shigo cikin jama'a, kansa ake gani ba rigan ba. Da annahu bahiyun mahibun lam tu'ayinuhu muqlatun minan nasi illa shafaha ar-ru'b wal hubb. Annabi sallallahu alaihi wasallama mutum ne mai tsananin kwarjini a idon masoyi, mahibun, yana da tsananin ban tsoro a idon makiyi. Idan ka kura ma annabi ido, ɗayan abu biyu zai cika da kai. In kallo ne na soyayya, shaffa halhubbu, ke soyayya ta kuma lulluɓe ka. In kallo ne na kiyayya, shaffa harru'ubu, ke tsoro ta lulluɓe ka. To wannan sunnan mun manta da shi ne, mu fata rigunan mu mana. An ishi mutane wai ko da aka yi bid'a, akwai sunnan annabi yana fata riga, yana maho a cikin rigansa. Waɗanda khalisatan laka min dunil mu'minin. To wanne za mu iya mu kamanta? Allah na ce ma annabi Muhammad: khuzil afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilin. Allah na ce ma annabi Muhammad: idfa billati hiya ahsan fa idza allazi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Allah na ce ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam: wa'fu anhum wasfa wa kul salam. Ciki za mu ɗauko tabi'a ɗaya mu kulle, sannan mu tasan tarihin haihuwa. Babban ɗabi'an manzon Allah da ya zauna duniya duka data mai shaida da shi shine annabi mai son zaman lafiya. Manzon Allah rajulun salaman, mutum ne mai son zaman lafiya. Addini da ya zo da shi addini ne da ta yi umarni da zaman lafiya, don haka annabi shine shugaban 'yan zaman lafiya. Siffa da ake cewa musulmai 'yan ta'adda, wannan karya ne. Duk musulmin da ya ta'addanci, wannan ka bi son zuciyanka, ba karantarwan addini ba ne. Annabi da aka ishe su a ƙasar Makka, sai wani sahabi da ake cewa Miqdad ibn al-Aswad ya zo ce: ya ma'aikin Allah, azabanta mana yawa, Makka gari kenan da aka haife mu a ciki, duba yanda ake walakanta mu, ka mana izini wanda ya muna murama, ka mana izini mu fita a yi ta ta kare. Da yake annabi mai neman zaman lafiya ne, shi ce: ya Miqdad, a cikin ku akwai wanda aka taba ajiyewa aka sa mai zarto tun daga tsakiyar kansa aka raba shi biyu? Ya ce a'a. A cikin ku akwai wanda aka taba jefawa a cikin tafashashen mai ba abin da ya taso sheka sussuwansa? Ya ce a'a. Annabi ce: to mai ya Miqdad, ka sani, ma min nabiyyin qatala wa lam yu'mar bil qitali illa wa qad ghuliba. Babu ba annabin da zai fita ya je yayi yaki alhalin ba izinin ya zo daga Allah ba, face Allah ya bar an rinjayi wannan annabin nan. Ku yi hankuri mu zauna lafiya da su. Ka ji don zaman lafiyan annabi, Allah na ce mai: wa in ahadun min al-mushrikeena istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah summa ablighuhu ma'amana. Daidai ga wanda bai sallah, mushriki, in ya nemi ya maƙwabtaka da kai, yayi zama da kai, annabi ka bashi daman ku yi zama har ya ji littafin Allah, wani Allah ya shirya. In ma ƙarshe ya ki shirya, annabi ablighuhu ma'amana, garinsa ka taimaka mai ya koma kasansa inda ya fito. In ya ce bai musulunta, ka isar da shi zuwa ga abin bukatansa. Wannan addinin musulunci kenan. Abin da yasa na doki gaba na zaman lafiya, muna cikin shekarar election da za mu shiga. Samari, mu yi ƙoƙari mu yi zaman lafiya, kakkabar a yusunka a yi fitina. Malumma na cewa alharbu awwalu ma takunu fatiyatan tas'a bi zinatiha li kulli jahulin. Kaga fitina, kaga yaki, farkonta kaman budurwa ce wanda tas'a bi zinatiha, tana tafiya a cikin ado da kwalliya.